Cikin labarin da ke iskanmu da yammacin nan, Isra'ila ta tabbatar da kai mummunan hari tare da kashe jagoran addini a ƙasan Iran, wanda shi ake kira da Ayatollahi Khamenei. A zuwa dai yanzu dai Isra'ila ta tabbatar da wannan kisa, wanda ya kai ga rashin ɗaya daga cikin jagorori, ko mu ce jagoran addini na ƙasar, wato ainihin Iran, wanda ɗaya ne daga cikin mutanen da ƙasan ta Yahudu take ƙoƙarin ganin ta ga bayansa, kuma shi yasa ta gabatar da wayannan hare-hare a safiyar yau. Ana ganin dai wannan hare-hare yana da nasaba da ƙoƙarin na Amerika da ita ƙasar ta Yahudu don ganin ta kakkaɓe duk wasu shugabanni da suke ƙasar na Iran, ta maye gurbinsu da wasu sababbi da za su yi musu da'a, kamar yadda sauran ƙasashen Larabawa suke wato ainihin yi musu da'a ta hanyar kakkaɓe wasu da yi ma wasu barazana, wanda suke musu da'a kayan da na'in. Ko shakka babu dai sun haɗu da turjiya a ɓangarorin Iran, ta yadda Iran ɗin da tana ganin wannan hasara ce babba, amma ba shi ke nuna cewa an kawo ƙarshen su ba, domin tuni dai sun maye gurbin sa da wasu. Dama dai sun tsara abubuwan yadda ya kamata, ta yadda in ba wani akwai wani. Shin kuna ganin wannan zai zamanto nasara ga ƙasar ta Yahudu da kuma Amerika wajen ganin ta murƙushe Iran ɗin? Zuwa dai yanzu dai ita ƙasar Iran ɗin bata ba da cikakkiyar sanarwa nan gane da mutuwan shi wannan shugaban nasa ba, amma dai shugaban ƙasar ta Isra'ila ta bayyana hakikanin tabbatar da sun cimma manufarsu na kashe shugaban wato addini na ƙasar Iran, wanda shi da lamba na ɗaya a cikin ƙasar kuma ake masa biyayya. Ko shakka babu rashin sa zai iya haifar da matsaloli masu yawa ta hanyar raunata iko da kuma gadara da ita Iran ɗin take da shi ta fuskan sarrafa mutanen ƙasar da kuma ra'ayoyinsu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka tsinkaya dangane da abin da ya afku a cikin wannan yammacin yau game da harin da ita Isra'ila ta kai.
Ƙasa al'ummar Larabawa tana da daraja, jinsin Larabawa suna da daraja akan sauran jinsin 'yan adam, saboda wannan zaɓin da Allah ya yi, zaɓi ne da ya yi shi da manufa, ba haka kawai ya yi ba. Allah baya aikin da babu hikima a cikinsa. To wani abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya na hare-haren da Yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar Gabas ta Tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yi galgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, ta yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe, da wutar tarzoma a tsakaninsu. Kuma in ana son a cimma wata manufa, za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Mun ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman, Iran, duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida, hari a gidansa, a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya, dole ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba na cewa ƙasa Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran daga ciki, amma ba 'yan ƙasar ba da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren nan da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda ƙasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren, za su yi. To amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abin da shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taɓa Isra'ila, ita kuma za ta mayar da martani. Martaninta ba zai taƙaita akan Isra'ila ba kaɗai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne.
Don haka ƙasashen Larabawa za su zamo daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko, abin da Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen Larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Emirates, Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a riƙa kai masa hare-hare ba, tunda abu ne hari ne in aka kai ba wai zai taƙaita akan wanda aka kai harin kansa shi kaɗai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Hukumomin ba za su sa ido ba, saboda haka su ma ƙarshe za a ja su su shiga faɗan, wanda shi ne abin da Isra'ila take so kenan. Ina za mu yi ramaraba da wannan abu ko kaɗan? Yanzu ƙasashe da yawa sun rufe sararin samaniyarsu daga tashin jirage na fasinjoji na farar hula, wanda in abin ya shafi Saudiya, ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye waye, shikenan. Wanda suka je umara kuma shikenan za su koma 'yan gudun hijira, babu hanyar dawowa. A yau ɗin nan wasu sun tashi kuma sun tafi umara. To da zarar aka rufe sararin samaniya, jirage ba sa tashi, to kaga waɗanda suke nesa sai sun yi amfani da jirgi don su shiga ƙasar su yi ibada, to shikenan abin ya shafe su. Sannan security ƙasashen da tsaro na ƙasashen zai ƙara lalacewa, domin yanzu ko da ka a ce an rusa gwamnatin Iran, to sai an gwammace gwamnatin da take ci a yanzu akan wadda za ta zo nan gaba, domin in ba a yi sa'a ba, ƙarshe yaƙin basasa ne zai ɓalle a ƙasar. Kada mu manta, ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban. Bayan Farisawa, wanda su ne masu mulkin ƙasar, akwai ƙabilar Lur, su ma suna nan a Arabistan. Akwai ƙabilar Larabawa, su ma a Arabistan. Akwai ƙabilar Kurdawa a Karman Shah. Akwai ƙabilar abin nan Balush da su kuma suke Balushistan. Duk suna da a cikin yankin Iran ne. Kuma kowace ƙabila a cikin ƙabilun nan suna da sojoji, abin nan mayaƙa malishiyat, suna da su da makamansu, a shirye suke duk sanda abubuwa suka rikice, kowa ya ɗauko makami shi a shiga faɗa. To gaba ɗaya ƙasa ce za ta hargitse. To in ƙasar ta hargitse, to duka sai ta yi tasiri a ƙasashen maƙota gaba ɗaya, zaman lafiya ba zai samu ba. Yana daga cikin abin da ya hargitsa mana zaman lafiyar ƙasarmu rikicin Libya da shigar makamai hannun mutane, kowa da kowa aka riƙa shigo da makamai ana sai da su arha banza. Mutane suna sayan muggan makamai wanda Ƙazzafi ya tara. To da zarar ƙannan ƙasar ta Iran da take babbar ƙasa ce kuma take da waɗannan ƙabilu daban-daban, kuma kowa yana ganin cewa an danne masa haƙƙinsa, yanzu wata dama ta samu da zai tashi ya ƙwaci haƙƙinsa, to makamai za su ɗauka. Kuma daman can akwai maleeshiya ɗinsu da suna da makaman. To daga ƙarshe ƙasar za ta rikice ne ta hargitse. To duk ƙasashen da suke maƙota babu wata ƙasa da za ta zauna kuma lafiya. Dan za a riƙa kwararowa cikin ƙasashensu, makamai suna yawo a hannun jama'a. Abinda yanzu muke gani a nan mun rasa ta inda za mu magance shi. To kaga babu wata ƙasar da za ta yi sha'awar haka. A yanzu samuwar wannan gwamnatin guda ɗaya ta Iran, ko da kuwa gwamnati ce da ƙasashen Larabawa nan lokaci a yi faɗa, wani lokaci a shirya, haka ake zaman, wani lokaci ana rigima, wani lokaci a shirya, amma dai an san cewa da wata gwamnati ɗaya ake mu'amala. To amma yayin da aka ce babu wannan gwamnatin, to gwamnatoci ne za a yi a gurin.
Kana mu'amala da gwamnati ɗaya wacce ka san in kana da matsala da ita, da ita kake da matsala, in kuka shirya kun shirya. Yanzu suka zama gwamnatoci ne, kuma dukkansu gwamnatoci ne na je kana yi ka. Ka gaya min yadda za ka iya mu'amala da wannan. Abubuwa za su rikici. Saboda haka babu wata ƙasa da ta san abin da take yi da za ta yi sha'awar abin da yake faruwa a yanzu. Amma ba Yahude sha'awar ya abin yana masa kyau, kuma daman abin da yake targeting kenan. Abin da yake targeting kenan. Shugaban ƙasa Amerika na yanzu shi kawai turo shi ake yi, akwai wanda suke juya shi da ƙarƙashin ƙasa, kuma su ne manyan Yahuda na duniya. Su suke juya shi. Saboda haka Netanyahu abin da yake so shi ake yi. Da haka yanzu ya fara kai hare-hare, kuma abubuwa sun fara ɗaukan wani dimension wanda yake mai hatsarin gaske. Da haka dole mu yawaita addu'a. Mu mun yi imani da cewa babu abin da zai gagari Allah.
Insha Allah.
Mun yarda da wannan, kuma akan wannan muke. Da haka za mu yi ta kiraye-kiraye akan ayi addu'a. Allah ya tsare al'ummar musulmi. Allah ya ba su kariya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya bayar da martaninsa akan dukkan wani wanda yake ƙoƙarin kawo al'ummar musulmi cikas a duniya, wanda yake ƙoƙarin ya kawo fitintunu da za su ƙara daddara kan al'ummar musulmi bayan abin da suke ciki na rarrabuwar kai. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da suka addabi duniya.
Amin.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Abinda na manta ban faɗa ba shine abinda yake faruwa tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Pakistan. Wanda ya ga dukansu ƙasashe ne na musulmi, kuma Pakistan tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen musulmi wanda a yanzu musulmi suke alfahari da ita. Ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce take da makamin nukiliya a duniya. Ƙasar musulmi ɗaya tilo, ita ce ƙasar musulmi ɗaya tilo wacce ta mallaki makamin nukiliya. Da duk sauran ƙasashe kowa an haramta masa wannan, sai ƙasashen da suke da shi daman can da kuma ƙasar Isra'ila wadda ita tana da shi, duk da cewa ba fitowa take tana faɗa cewa tana da shi ba, amma duk kowa ya san tana da shi. To saboda haka sun yarda cewa su kaɗai ne suke da hankali da za su iya riƙe makamin nukiliya ba tare da sun yi amfani da shi akan wasu ba, amma duk sauran ƙasashen duniya ba su da hankali, ka a basu su mallaki wannan makamin. To kuma yanzu ƙasar Pakistan ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kafuwar gwamnatin Taliban ta farko. Mun san yawanci waɗanda suka shigo su wannan 'yan Taliban ai ɗalibai ne, ya sake ce musu Taliban. Ɗalibai ne wanda suke karatu a tsangayoyi na cikin Pakistan. Saboda haka su ne da suka ga cewa ƙungiyoyin mayaƙa bayan sun gama korar tarayyar Soviet sun da suna faɗa a junansu, kowa yana cewa shi zai riƙe gwamnati, kowa yana harin wata kujera kuma kujera ta ɗaya. Suka shiga kashe-kashen junansu kuma. To shine waɗannan ɗalibai suka haɗa ƙungiyarsu, su ma suka shigo, suka shiga wannan yaƙi har suka kore su, suka kafa gwamnati.
To daga cikin waɗanda suka taimaka wajen kafa gwamnatin Taliban ta farko su ne Pakistan. Saboda haka sun yi shiri da gwamnatin Taliban ta farko kafin a kawar da ita. Amma ita wannan ta yanzu ba sa shiri da ita. Kun ga dai yadda gwamnatocin Pakistan ɗin aka yi ta canza har na ƙarshen na Imran Khan, wanda yanzu yana tsare. Wanda shine ya zo da niyyar gyara, amma da yake akwai makirci a ƙarƙashin ƙasa, aka hamɓarar da shi, kuma har ma aka tuhume shi, aka je aka yi masa shari'a, aka kulle shi. Yanzu gwamnatin da ta zo gwamnati ce wacce take hannun ƙasar Amerika, a hannun Amerika take. Amerika kuma ga yadda suke faɗa da gwamnatin Taliban. Saboda haka dole wannan zai yi tasiri akan zaman lafiya tsakanin ƙasar Afghanistan da tsakar Pakistan, wanda shine yanzu ya faru. Akwai al'amari da ya shafi ƙabilar Pushtu. Ƙabilar Pushtu ƙabila ce babba. Mafi yawansu suna Pakistan ne. Kusan kaso abin nan wajejen kaso 35 yana Pakistan, kaso 15 yana abin nan, yana Afghanistan. Wato wanda suke Pakistan ɗin sun ninka waɗannan, sun ninka su bi har da ƙari. To amma su gwamnatin Taliban su suke su haɗa Pashtun guda ɗaya gaba ɗaya, su haɗa su wuri guda ƙarƙashin ƙasa ɗaya. Kaga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mafiya yawan suna can wata ƙasa, kuma kuna son su waɗancan mafiya yawan su ne za su haɗe, ku haɗe yankin su gaba ɗaya su da ya zama ƙarƙashin Afghanistan, ai ba zai yiwu ba. Sannan kuma shi wannan faɗa, kaga faɗa ne wanda wasu ƙasashe za su ji daɗinsa, musamman ƙasar Indiya take faɗa da Pakistan, za su ji daɗi, shi yasa take taimaka Afghanistan ɗin. Wato makirci na duniya ya yi yawa.